We are talking about this. We would like to hear abin da kuke da shi ku faɗi tare da wanga topic na muke discuss.
And I was like, no, this thing that I'm doing, it's not helping me. So let me just know who I am, what I want to
They should take a bath together. It all adds to the fun.
Wankan nan
Wankan nan dai.
What are girls doing to be able to fend for themselves? And what
But other people may not know that.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa kan wannan shirin na Gidan Kawa. Kuna kallon Gidan Kawa on Baina TV, on Facebook da kuma on YouTube is Baina TV. Kan Baina TV we have other shows that you can also follow. We have marital issues, we have Songhai Heritage and also health issues. Yasa in dai kuna bayan wannan shirin kun iya ku duba other programs da muke da shi. Ni ne naku Fatima Abubakar White. Last week mun yi batun yanda mace za ta move on with her life bayan saurayin da take bin ya disappointing ta, ko kuwa ya ce da shi aure wata daban. Yau mun kawo yayanninmu, malaman maza, muna so mu understand abin da yasa maza ke wannan abu and more like a closure to the whole episode. Isa yau muna tare da Gaddafi Ahmed da kuma Hamza Ayub. Yau sun zo su sun explain muna what is going on and why we have situations like that. And as women, how can we move on after understanding what's going on in our lives? Hamza da kuma Malam Gaddafi.
No.
Last week, mun yi batun mace da take tare da saurayinta sun bi juna maybe a year, 2, 3 years, 4 years. Shi along the line, just suddenly, she to ta ji kaman dai ya aure. Wataƙila ma ba shi dai zai faɗi mata ba. Ita ta gan post on Facebook ko on WhatsApp, save the date, gashi shi da wata an tun sa rana. Ko kuwa dai wani dai zai sa ta ya faɗi mata. She should be grateful in dai shi da kanshi ya biyo ta ya ce mata kuma da wani, but I'm not sure kuma that I can be with you. And in the course of our conversation, we discussed yadda mace da ta move on. Amma we realized that, yeah, mace da ta move on when she doesn't understand the whole situation. That's why yau muka kawo ku to understand, have a better understanding of what goes on on the side of men. Isa Gaddafi, there's this situation ko abin da yake fadiwa a ce men know who they will marry. How true is that?
Oh, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, na fatan kowa na lafiya. To, wannan magana to some extent gaskiya ne, in that it depends on mostly on in muka tashi, we all have certain qualities da muke auna mutanen da muke meet even in our normal lives, wanda kada shi kuke so, wanga abokina ne, wanga is somebody I want to relate to. Muna da qualities da muke nema kan wannan. Shi yasa based on namiji kana zaune, in kana son ka choose a life partner, kana da certain qualities da kake ajiye ma kanka, kamar okay, these are the qualities, regardless of yarinya na da kyau, tana da ababa kaza, tana da kaza, kana da list ɗinka. Shi yasa the person ticks. So whoever ticks at least most of those boxes of yours na shi kake sa. Yes, we all know kamar yes, kaga ka okay, wanga dai ita zan aure.
So that means number during dating stage nan akwai more than one girl.
Oh no, I believe no, because at least in kuka transition, kuka move from knowing each other to dating na wannan nan ya ci, at least ya zama exclusive, kamar okay, yanzu na duba ababen duka, shi yasa na kai to the extent kamar da wan zan yi. Kin gane?
Okay.
Ehe.
Is da ka realize, okay, at what point mai shin ke realize kaman ba wanga dan aura ba, this is I think I would rather marry this person?
Oh, for me, it should be, kin gani, most of it are not in trying to satisfy our fantasies.
Muna try mu ignore the realities. Kin gani, namiji ko na mace, from beginning now, there are certain things that yana kwakwada maka signs, right? The intuition is there and everything. Wayannan ababa na nan. Amma because we quote like have fantasies of who we want to be with, shi mu ignore those things now. You understand? From onset now, what those two people should do is to face their reality. Su san kansu, suka san kansu, then they will know, okay, this is the reality, this is the fantasy. Look at where to find balance within it. Shi yasa I believe from onset now, whilst you are kika ga me shi, take-taken me shi, yanda me shi ke yin ababen nan.
Ya kamata mace ma da kanta tana lura abin da ke go on within the relationship.
Yeah, so you should, and mostly now we say women are moved by emotions. Come on, always now, su fantasies na suke duba mostly. And well, I stand corrected though, but mostly now suna duban fantasies nan ne. But they should just move away from that bit now. Su zo reality. In suka zo reality, suka aje kansu kasa. Those bit, bit, bit things Correct.
It's like red flags.
You will find them.
Yasa Hamza, me yasa mazan suke jira maybe a week tukuna da ya aure, ko an tun sa ma date tukunan mai shin da ya ce miki kamar wani ma ya jira ma 2 days tukunan a yi aure, shi ya kira ya ce miki kamar wani kaza, I'm marrying this person.
Okay, before fara magana dai, I think I'll start from inda ya fara. You said talking about, let's say, 4 years, 5 years. I have a point there. I have something to talk about there. So why do we start relationship for that long? Why do we keep relationship for that long? 4 years, 5 years. You know, you have to make a question first. We should have timelines. Relationship, come on, it should be a plan. Come on, okay, fine. I want to marry you. I love you. Why do you love me? I want to marry you. Then fine. When do you expect to marry me? Time kaza ka. Okay, fine. Channel na mai kyau. An follow all these channels. Maybe an je kamar time ga an yi aure ka, then fine. But sometimes kin ga kamar kan dai faɗi with these fantasies da sauransu, like an zo a gamu, then ana nan dai, ana nan dai, ana cikin relationship, ana cikin dai, ana, and mind you, wurka wai familiarity breeds contempt ko ya ka saba da abu, at some point ka zo ka gaji da shi. Relationship ne, menene ko ya yake, ka zo
Amma da means aure ma haka nan ne, kun zo ku gaji da
Yeah, but you know, the other fact with aure is that kin ga there's that mindset kamar it's a worship. So ya kai point da gaji ya zo nan, in ka sa mind kamar worship nan, then you get re-energized. You get that thing. Ba wangan gaya kuna nan ne, ba lada cikin, ba komai cikin, kuna satisfy wangan ku dai ne, pleasures ku da desires ku ne. It's nothing than yana thing kamar wannan nan. Ka ga wani kake so mai shi, kuna na har for 4 years. So you know, sometimes these are some of the problems. And as human beings, mun sani taste, preferences na sakewa, komai na sakewa, things and times, and even people change. Maybe kuna nan, mai shi na nan kamar, "Fine, I love this girl," ina nan suna tare, but at some point shi fara gan wani abu kamar ka ka fara red flags, wadansu red flags maybe bai show da sauri, maybe later kura dai zai fara show mai shi, mai shi na nan kamar, "No, wanga maybe ta yi ta sake, ta yi ta sake," shi yan kamar still ba ya sake. And waɗansu bai faɗin mai shi gaba ɗaya kamar mu bari, ina kamar ya yi blow na yi sauri, or maybe kuma there are some fears, ina kamar the moment ya faɗi mata da sauri no, kamar mu bari, ina son ja aure wan, maybe ta yi ta block other side na, idan kamar bari ya gira har ta mai kai. But all this kamar kan na faɗi, ina kamar why da ku zama har kamar 4 years ma, ni wannan na I have an issue there.
Yasa, okay, let's assume
Yeah.
kuna bin juna da kuka fara, shi kuka yi batu, okay, yasa what's your plan in terms of marriage? When do you want to get married? Shi ya ce miki kamar, okay, ina look at 3 years time or 2 years time. By then maybe na shirya, ko at the end of the year na shirya, then we get married. Shi ke ma kika duba kuma abin da ke ma ke son ki, ya ce, okay, ni ma a year or two I'll be fine, I'll be ready to get married.
So you are still getting to know each other, you are dating. One year ya wuce, second year kuna ciki, sai ka zo, okay, wani kaza, gashi gashi gashi. Mun yi batun aure, ka ce by 2 years time mun yi aure. 2 years ne ya kai, we are still not married. And he tells you, "Oh, wani abu ne ya zo kaza kaza, I'm putting things in place, wani abubuwa, wani haraka ne, some money or something, wani business or something that like he has future plans and all those things." She can understand. And all along, akwai wani da yayi ready da ke zuwa ma yake baki oh, wani kaza, oh, baki ba, he's ready to get married, and you be like, "Nah, I see a future with this person."
With this person.
It's a now wait because of what I envision with the person. Shi ta bar wani ta kama ta jira. At the end of 3 years still, she all of a sudden, don't you think that it was right from the onset? Kamar da ka gane kaman ba, you won't be able to settle with her, ka faɗi mata.
To, shi ne ke cewa kaman ba, kin gani, take-taken mutum, Asantawa na cewa o sɛ agorɔ bɛsa a ɛfiri anɔpa. Ko ya in abu zai faru, akwai preparation da ake yi. Me shi ya ce kama I'm not ready, but in 2 years time I'll be ready. Now, focus on what actions are being taken towards that period.
Okay, within that 2 year period. Okay.
Kin understand na? Ajiye, yes, soyayyar nan na nan wannan. But me shin nan, is he making those Efforts?
efforts?
Ya zo gida, ya zo ya gan family. Da ya zo ya gan family. Don most at times, namiji ya zo bayan tokoro yake zama. He doesn't want to be seen. Through even kawayenki ma kawai ma bai son a gan shi. He's always drawing back. Bai zuwa gida, ya zo gida ma ko always ke ke zuwa. You always go there. Those things. Dubar wayannan ababen nan.
Batun maganan da ka yin ga, back door. E gamu ku gamu waje ko dai gida dai ba ganin shi. There was a trend. Mazan da suka gane kamar yanzu mata, they were wising up. They were wising up. Isa shi su ce ma dai sun shirya, a shirye suke. They will even go to the extent of coming to greet your parents. Your mom especially.
Yeah, after the gaisuwa ko me.
Ba gaisuwa ba.
No, normal dai.
ya dai zo dai maybe normal gaisuwa ce dai zai Ganki dai, oh, bari in shiga in gaida umma. Sai ya shiga, oh, ya duka ya gaida ita dai a wuce. In ba ki wasa ba, akwai people that manyan mu cikin zangonnin mu, that's what they do. In ka gansu, ka sort su out. Sun yi kansu kaman su ne babannin yaro.
Correct.
In ba su turo, in ba su kansu ba su tashi ba sun zo wurin iyayen girl, sun zo su yi wani daɗin baki ba dai. Sun yi su call ma girl ko su gamu da girl.
No.
Su ce, oh, diyansu ya ce kaza, ya express interest. But it's not like that. The person is just, why does that happen?
No, you see, in every oh, efie biara mɛnsa wɔ mu, people take advantage of situations. Yana so, okay, yana so ya take advantage of the lady. Shi sa ya duba strategies da zai map out, ya take advantage of her. It is up to the lady to find and read between the lines. Look, the fact that ya zo ya gan family ko ya zo ya yi gaisuwa ba shi ke gwada kamar za ki ba shi ababen ba. Kin gane?
Yeah.
You give him the luxury and everything that he doesn't deserve.
He hasn't even paid or done anything for it.
Then you give him that luxury. Then automatically you are playing into his schemes. Kin gane? Yes, akwai outliers. Some people will try to traps za a set nan duka sun outwit it. Suna nan, ba mu cewa they are outliers. Yes, people genuinely, they followed all those things and fell
So how do you read between the lines?
So coming here, kamar firan da yi nan, kamar da na fara na ce miki batun why should you take that 4 years, 5 years? Shi ka explain kamar probably me sha fada ka, me sha fada ka. You know, more importantly, has to do with what happens.
Inside. Kinga, anytime we have to go into the nitty-gritty of matters. Come on, what do you do when relationship? What is the type of relationship kuke have? I think first and foremost, we are Muslims here, so we have to have the discussions as Muslims here. So as Muslims, da mu magana relationship da kanshi, I don't think it's something that is entertained in Islam. Anki, unless maybe I'm formalizing sosai, like she's always at home, you go there, ana ba ku wani wani na So someone is there and wanganga.
Kamar yadda 'yan Nigeria ke yi.
It's like if it's something like that, at least wani abu bayan ga dai faruwa, dai faru, sorry, wangan shi ana fari kamar Pain shi ko impact shi bai da ƙarfi.
Impact.
But you know, here like the case, kuna zama 4 years, kuna nan kuna like you do everything da kamar married couples ke, kuna komi after wanga I picture sakan Facebook, I want like you do everything, then abin ga faru.
Kan shi ne Show love ya kamata mai shi ta gwada kama this is the person that she's with.
Definitely.
Ta sake Facebook ne mu ta yi shi matan Hamza.
So you see all these things. Abin
Ko shi Hamza.
Shi Allah shi Hamza da sauransu. You see, so all these things ga ina zama problem. Like inda mun follow kamar normal wangan da kamar maybe as Muslims aka aji muna, I don't think impact ababen ga ya yi ƙarfi kamar kan da kike though ya faru, like maybe me shi ya yi genuinely ya soka, and maybe at some point shi me shi drawback, maybe na zuwa gidanku ya zai zama yi magana, then da ku ji no wai da wuri wani ya ji ki, because probably na wani kuma zo kin kiya kina kamar wanga na kawo fira fa and kin plan kumi da shi, shi dodge ya wuce, but still impact na will be that less than a ce maybe kun yi ababen ga duka, kin kai wan, kin kai wan, you get it? And again, in dai ma mai shi ya kanan nan, like zagi ni ma gidan shi and those other things. But here lies the case, yanzu ga mun faɗi relationship na ke faruwa, ko na shiga ko ina na komi. So like me shi wani baka nan ma ba wani zagi, ba wani kuma after one tambaya, what you're doing is not Islamic and kin je kin hakan ga, so me yake expect a faɗi miki? But in dai maybe mun follow right channel na, in aka nyama maybe wani baro wani wangan ga oh, ana see you kama for damage ko wani abu hakan ga, hakan ga faru, me yasa kai haka? Ka break sunan family ka, because an san family ka, they are people of repute, sun zo gidanmu, sun zo sun nemi diyanmu, and kana zuwa kuna magana, in dai maybe ka sake hankali, at least formalizing shi, ka faɗi muna haka, then you go. Amma ba ka faɗa haka nan, za mu ji na wai da ka aure ko hakan ga, kin ga kamar ya break wani wanga. And in dai da moment suka faɗi, an ce dan gidan ga halin su bai da fine ko wani abu, yasa ko parenting ka ba su yarda wani abu, sun ce faɗi muna, ba mu reason da dan mu kai wurin nan mu faɗi kamar gashi gashi, so for this reason we are drawing back. But ba haka ne ke faruwa relationship. Mun zala na ke meet juna maybe kan Facebook, on the street or anywhere, club ni nani, mun meet juna, mun je mun yi abin mu.
It's a low key relationship, right? We don't want everyone to know about it.
No, mun je mun yi abin mu te mun kare kamar 5 years, then maybe along the line kamar kan nufin taste and preferences ya sake, maybe ba ki show mai kamar wo ki kuma kina da bakin kina da zafi ba, ana nan no, maybe after 4 years yanzu kin like kun san juna sosai, then shi gan kamar yanzu bakin kina wuta, yana nan kamar no chale, ga wata cool nan, the moment ya faɗi miki kin dame shi too much, sai bari ya shiru wani one week no fa shi ga abin ya fito shi ya aure yana kamar
In dai bala'i da ta yi ko ma 2 days ni ta yi bala'i.
No. Still no, ya to ya aure ne yanzu ko me kai like ba ruwan shi.
Ta yi bala'i Ran wurin aure ai.
Still an daura aure ne, kin ga, that's the point. Amma once yasa ina baki example, wani ya yi dodge wannan da maybe don bala'in ki.
Isa saboda bala'in isa ne kuke jirawa.
Secondly, wani kuma ya feel kamar ko da kan da yake ba da bad news, ina ka maybe ya baki bad news nan da sauri, maybe bai san kan da ki react ba, so Ya fi saman kural one time.
react ba.
Sannan akwai other people da maybe shi ma yana zama ne ya dan faɗin ki ina ajiye shi da yawa, ina kamar after bari in duba ya yi shi kamar yaran shi, oh, you lose bet out, ya gan kamar okay fine, wangan ga ya shiga, then bari ya jawo ba, because wani na yi kamar sayan kaya ne, maybe use ilimin marketing, me shi na yi kana ka samu ya kai market, me shi ya confuse abu da dai yanzu haka, yasa yana yi duduba ta yi to bari in doki wanje duka preference shi ne, but ya duba nan kamar after all yanzu ya zama maybe word of mouth, ya yi ce ma friends shi, oh, ina da wanci kaza, ina da wanci kaza, wa ka gani?
doki
Maybe su ma wasan ma yana dating ba, wa ka gani? Me shi ya ce mai wangana kamar gaskiya ne, shi maybe shi zai ce min kamar shi ya yi istiyara ma ba bin bai yi, because normally line da wadansu ke use kenan, shi wani oh, ya yi istiyara ma.
Istiyaran bai kama ba.
Amma Bai kama ko wangana. So you see, sometimes these are some of the wanganga issues da ke faruwa.
Allah bai approve ba kenan.
So like we have to be open, kamar mu gane kamar we are Muslims, so whatever we do, mu yi shi kan line. Inda ba kai shi kan line ka samu problem, Shi ka zo yanzu kuma kana kuka kan musulunci. You don't have to cry on musulunci. Musulunci bai taba ka ba, kai ka cuce kanka, you understand?
Yeah.
Kai ka zo kai ma musulunci kuka kamar musulunci ya haka, don line da aka aje ma ko maybe conduct ko maybe procedures na aka aje mana ba ka follow ba. So whatever happens, the impact
If you just joined us, yau muna batu, we want to have a better understanding of me yasa maza ke disappoint and within a very short period. Ina nan ga da Malam Hamza ko shi Hamza.
He Hamza.
Shi Hamza da kuma Gaddafi suna son su suna muna wani bayani akan wani abu da suka faɗi, kamar yanzu an ga maganan da yin gade. I didn't even know this was it, but then from what I'm learning today, now I understand kama dai a lot of things are happening which as mata dai we need to critically mu zauna mu analyze situation da muke ciki. Kina bin wani kaza, duba abin da ke faruwa cikin relationship ɗinki. Isa kamin ma wani abu ya faru, kin tun hango ma abin da zai faru, yasa kin ki reduce impact nan. Isa Malam Gaddafi,
No.
akwai misali wani da ya jira a week to auren ko within short period, shi zai ce miki kaman ba wani kaza dan yi aure, shi ya go ahead ya yi auren shi, ba ki create commotion ba, ba kin dai kukan ki dai, amma ya ki kin move on. One month, 2 months, 3 months, kwana nan dai bayan auren, sai ki ga mai shi ya texting ki, "Hi, salam," ko mai shi ya calling ki, "Eh, wani kaza, kina nan?" Okay. Cikin firan shi sai kina zo kina gane kamar yanzu mai shi na so ya ce miki kamar dai he wants to come back, ina have issues da matana, menene da menene, and he wants to come back. Why does that happen?
Well, what I can say, abin da zan faɗi ne ba, it's a tricky thing. Kin ga, most often than not, namiji ya aure, aure ibada ne. Shi sa in ka sa hankalinka kamar auren ibada ne, akwai wayansu ababa ni da abokina, wani abokina muna yin fira, shi ce wudu ba akwai ababa na ya faru ba don tsoron Allah ba, kana kamar tare ka bar ta te gidanta.
Ka commit.
Eh, ka bar ta te gidanta. In kai aure, let's say that night and everything, ba ka ga matanka yadda take ba, then yanzu ka gane ababen, whatever you fantasize in your head, now it is real. Shi ababen ya happen. It takes tsoron Allah da discipline as mutum ka iya ka hold yourself together. Now, shi sa in namiji bai da wayannan ababen, eh, ka gani yana kallon kamar a ai yarinyar ga ta iya ta zauna so many years, mun yi those things, kin understand na? Na yi kuma yin sake nte maybe wangan nan ya je ya same ta ba ta san ababen ba, wani ta tun sani. Shi sa yana kallon kamar, oh, ban try in je in samu side things.
Yeah, Fira ababai, like ababai kamar ya?
No, I wouldn't want to be explicit anyway. No, like, come on, can understand now, like, in terms of who wanga ta san shi for 4 years. Can understand now? She knows where to hold, where to spark those things. Amma wanga kuma ita ma maybe bai santa ba, ya ganta quiet nan no ya je doki yanzu ta ita ma zo ta gane shi. Can understand now? In terms of his desires, satisfying him sexually and those things. Shi sa yana kallon kamar, ah, wanga ma na gan fantasy na, but akwai wani abu, unfinished business, ban te in je yi. That's a man who's not disciplined. Can you understand that?
It's a, okay. When do you know when it's he's just coming to mess around and he's serious about adding you? Because adding him with the polygamy is Is understandable, it's normal.
Polygamy.
You know by the person's action and what he says to you. Now, kana son ka kara mata dai, akwai yanda malam zai ce, akwai hanyar musuluncin da yanda za ka yi kara mata. Ba shi ne ka je kana taba wani ababa ba.
Yes, we are fallible. Those things are there, wannan nan it's, ki understand na, but akwai addinin Musulunci, akwai abin da yake gwada mana mu yi. Ki understand na, in kana so ka kare matan nan, maybe da ka ce nan ga nan ka kuma ga kaman, oh, ka hate somebody and there is love there. Sai kana so san ƙofa yanci through that channel na, ka je ka kara ta.
Alright.
If you have the capacity.
Bari chip in kan wannan issue da yake batun, like wani ya zo, then maybe ina try koma back. So there was one time now I have discussion, I think, with quite a number of people, and I think sometimes in my write-ups kuma ina zanawa, because there was this poem da na zana, A Wanderer's Diary. I think na ka kawo wannan ababai ne ciki, irin issue hakan da na zana ciki. So na faɗi ma wani ce kagan so da kanshi haka bai mutuwa. Wani so na zo ya hau kan, then maybe ya yi je dormant kura a ce ma ba shi na wurin. But sometimes you just take something small, probably maybe a gamu no wani dariya, oh, akan ga ai kai fushi da ni kafin, then sai ka gan kamar an rekindle kuma. Isa if it happens kamar kan nake faɗi wannan, maybe you take 4 years, 5 years, and kun shi shiga wani ababai, definitely in dai ya shiga nan shi things not working out. Kan kamar chale nan ganga akan ga akan ga. But here lies the case, it's a clean slate, you are a clean slate. Ko mai faruwa ana zuwa magana kan wuce. Sai shiga nan bai taɓa experience kuma, so me dai zai faɗi miki kamar akan ga ko akan ganga. So that aside, other issue ne kamar let's not wanganga sometimes waɗansu wasu wasu na iya zuwa wani kuma yana kamar no, probably there's much more to when they feel in discover. Ki understand? So usually ababen da ke kawo problems
Or he made the wrong choice.
No, not just wrong choice kawai. Wannan kuma na ya faru, mai shi ya zama ya fara doubt kan shi kamar ya wrong choice. And you know, choice da haka nan, we always make choices, and either wrong or wanganga, you have to ka bear own wanganka, the consequences of your choice. Ha. So the case here has to do with kin ga yanzu zama maybe yana kamar no, wanganga she's this and wanganga she's hakan ganga, and because kan na faɗi miki wannan abin nan bai mutuwan nan, ya feel kamar chale ta ya koma back maybe, and another time yana zama kamar maybe he wants to do some adventure, yana kamar no, there's something about her da yake so ya sani kan the problem desires kenan. Maybe yawan ganga ya feel kamar ina nan ganga, bari mu move nan, bari in haka, bari in gane one deep me take da shi. And probably maybe ma maybe da ya bari ki nan, sai maybe after 2 months, 3 months, sai zan kamar maybe time nan kina ya 11 ne, sai yanzu ka je 11 Pro Max ko 13, kina kamar ta sake kuma, then chale bari in koma back kuma na namiji mutum haka ne, mutum desires mutum na dama. So sometimes all these things ya happen, ina kamar bari ya je ya same ta kuma back. So maybe ba wai kamar just to have you maybe for fun, but ina kamar yanzu dai ta kan level kuma bari in jawo ta.
Even for a woman da take ta develop kanta after you've left her. Wannan kuma na yi yana
Wannan kuma na yi bar namiji na kamar no, bari ya koma back mai sha wanga, amma maybe wanga ma shi zan kamar still ya ce to na faɗi mai kamar inda take no haka no take. And usually ina happen both ways ma. Mai suna kamar da aka bar mai shi ma still mai shi ba bai improve bai kuma, because ababen da na gan kamar ba ta improve kai nan, ba ta improve shi ba. Amma maybe da kawai shi gan kamar ah, mai shi kuma ta karu, probably maybe issues ya yi ce kamar je school, je makaranta ya ka, the person doesn't do it. Amma maybe dai bar ta ya jawo no shi ta yi wannan duka yana kamar ah, yanzu dai kamar ta serious o, bari in je yanzu, kin gan, yeah. So
Due to time, so we would have to wrap up. Amma before we wrap up, 1 minute each. What do you have to say to kawanmu da take gida, take kallon mu, and she's experiencing something like this, heartbreak, disappointment? 1 minute.
Okay. For me, komin da ke faruwa cikin rayuwarmu duka is bound to happen. That's one. And there are reasons why. Shi sa yanzu haka you just have to sit down and look at why didn't it work. It didn't work because such person didn't deserve you. You deserve something better. Kuma ni kullum na batun wanga, duba kanka, zama da kanka, ka duba kai me kai. Most often than not, we transfer responsibility on the other side. Kama wani kaza yi kaza yi kaza yi kaza yi kaza, ni me na yi? Sit down, look at inda kai tuntubin nan, kuma wajen ka je ka zauna, right your wrongs. Maybe you feel you did all the things right.
But there was something you did wrong that you didn't know. But in ka cire emotions and then you sit down, you just go through, try to also ka yi abin.
In a situation like, do you go back to ask the person where you did wrong?
For me, you don't need that closure.
Okay.
You don't need it. Because for once, me shi ya yi karya, ya yi zai dibiya mai, "Oh, ka yi abu kaza ka yi," but as a matter of fact, it wasn't true. You understand? Shi daga wannan chobos nan blames na duka dibiya kanka. Shi ka saura kana fama da shi. Look, it didn't work out. Because it didn't. Kuma right your wrong, go back to the slate. Inda ka yi abin nan, abin da ka yi da bai zama Islamic ba. Je ka bi, akwai abin da ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu ka'idan aure, ka'idan zama da mutum, ka'idan yadda za ka yi aure. Follow wannan sunnan nan ka gani.
Okay. Hamza.
All right. Yeah, with mine, let me be a little Let me be a little poetic here.
Hamza Black.
So there was one time I wrote this that the heart of the person is a rented space. So don't just think because you are paying your rent, that means you have like full control over that place. The person can decide to kind of like, okay, the heart is mine, move out. Somebody else is coming in. So like you should understand life. Come on, anything can happen. You can love someone so much that hey, mata nan gaban wasa da ta hakan ganga. Then the next day, she zo ba kuna wanga biya kan wanga biya. It happens. And like I say, eventually everyone will leave, whether you like it or not. In ba mutuwa ba, in ba tafiya ba, wani abu ya happen, You're gonna leave.
Rabuwa ya zo.
Kun wuce, wani abu ya shi ko abu ya shi. But how do you live? That's what make the point. So sometimes wani abari kama, but maybe ka dawo ka bar juna na kun bar juna kan aminci da kana kama there won't be that much impact. You understand? Kamar maybe ka dan dai kun je kan kaida musulunci, fine. Sai mi shi ga yazo faɗi miki haka. Kana ka okay, fine. You don't have any problem with him. Me she was okay and kun yi komi daidai. But if you go this, maybe sometimes ababen da ke cause wannan pain nan kenan, because maybe channel da aka bi aka yi komi nan was damn bad. Seriously, yasa ka zo kana zaune kana kamar na sacrifice haka na yaka. After all, ban zama ba don musulunci ba don komai, this thing happened to me. So all these thoughts na, that's more excruciating than what the person does to you. Pain tunanin nan shi ke cin mutum da yawa. So what I say is, anytime shi ka just take it kamar okay, kamar kan dai faɗi, na yi laifi nan, na yi laifi nan, I'll work things out and just be the better version of myself. So maybe if next time I want to get into something like that, let me follow the right process as a Muslim and do it right.
Finally, ban kara wani abu. Last Yeah.
30 seconds.
Good look, good people have bad sides. The fact that me shi ya yi wani abu doesn't mean the person isn't good. Kin understand na? Shi sa mu bar, I think, yes, good people do bad things. Like, come on, we all have our bad sides as human beings. Shi sa most often than not na kaga shi me shi na aibata me shi is bad, but remember, maybe ya taɓa wani good thing to you. You understand? And maybe you also were good, but you did certain things bad. Just sit down, forgive each other. That's it.
Kawayena, yau kun ji abin da mazanmu, abokananmu, yes, suka faɗi muna tare da disappointment and how to move on in dai kin find kanki in a situation like this. Wannan saurayin da ya bar ki ya aure wani daban. Ki san kuma it's not entirely your fault. You also have something good about you, or ke kuma ki zauna, you reflect. Reflect, ki move on with your life. Life goes on. Akwai someone who is better, who is meant for you, and he's better than shi wanda ya zo ya bar kin ga. Kuma kun da wasu kuke cikin relationship, kuke batun shirye-shiryen aure, whilst you're in your relationship, ku reconsider kuma ku reflect abin da ke go on in your relationship. It's in case something like this happen, Allah dai kiyaye.
Do it right.
Yes, you can live with a more intact heart. Yeah. Kuna kallon Gidan Kawa kan Facebook at Baina TV, kuma kun iya ku stream all our previous episodes, that's last season, on YouTube at Baina TV.
Kuma on Baina TV muna da other shows that marital issues, Songa heritage, health, and many others. It's like in case anytime you want anything, Gidan Baina TV got you. So you can just go through our page and you would find everything you need. Thanks very much for being an eye opener to our girls.
Ish. No, Gaddafi.
Yes. Ni ne naku Fatima Abubakar White.
Gaddafi is a
Yau wanda suka zo muna ne Hamza Ayub da kuma Gaddafi Ahmed. Catch up with you same time next week, Saturdays. Please, our program is always on Saturdays, 8 o'clock, 8 to 8:30. And whilst kuna kallon, want you to share, like, and also share your comments with us. Thank you. Baina TV, connected to your world.